Lokacin da na rasa mahaifiyata, kin hana ni maraici, kika zamto min na komai. In dole na yaba miki har na mai mai. In kowa ya zo zai taɓa miki zana ci mai. Domin a gare ni umma ke na da girma.
Kana tare da Basin Waƙa.
Wanda aka fi sani da
Basin Najibu.
To za mu so mu san wane ne Basin Najib a taƙaice cikin minti 1.
Basin Najibu wani ɗan ƙaramin mutum ne da ke cikin ƙwaryar jihar Kaduna. Kuma ɗan ƙaramin mawaƙi mai koyon waƙa kawai za a iya cewa kenan.
To ya aka yi ka tsinci kanka a masana'antar waƙa?
Yanayi. Duba da yanayin abubuwa, yanayin rayuwa. Ka san komai yanayin akwai yadda Allah yake sa bawa ya kasance a rayuwarsa. Za ka yi tunanin za ka iya yin wani abu a rayuwa, sai ka ga yadda Allah yake juya al'amuransa, sai ka ga an juya maka yadda ma baka taɓa tunani ba. Waƙa ne ta zo min ne kawai bakatatan sakamakon wasu abubuwa mabambanta. Gaskiya. Zan iya kai shekara 7 haka ko 5.
Na'am. To za ka yi sana'ar waƙoƙinka da kai, kuma sannan ka taɓa fitar da album ko kuma baka taɓa fitarwa ba?
Gaskiya waƙoƙina zan iya ƙidaya su tunda ba su da yawa. Ba za su wuce guda 50 ba haka.
Duka gaba ɗaya?
Duka.
Amma kana maganar na soyayya ne ko kuma har da na aure, na suna, na birthday ko kuma a wanne ce?
Eh to gaskiya duka. Amma waƙar soyayya dai ba sosai ba. Don bani da wata alaƙa da ita. Waƙa bar ma a ɓangaren da za mu karɓi kuɗi.
Ka san muna da ire-iren waƙoƙi kala daban-daban, akwai na soyayya, akwai na siyasa, akwai na biki, akwai na suna. Shin wanne ne Basin Najib ya fi mai da hankali a kai kuma ya fi jin daɗi a kira shi a ce ya yi ta?
Eh to gaskiya ba kamar a kira ni a ce in waƙar jinjina.
Na'am.
Sai ana so a yi maka jinjina a ce in maka waƙa.
Na'am.
To ji nake kamar an ma zuga ni gaskiya.
To za mu so ka ɗan ba mu wani kalan guda ɗaya da ka taɓa yi wanda kuma in ka tuna abin ka ji yana burge ka a waƙar jinjina ɗin. Da kuma na soyayya ko na faɗakarwa.
To gaskiya da akwai su sosai.
Na'am, za mu so mu ji ɗaya-ɗaya daga cikinsu.
Kamar zan iya ce maka akwai waƙa da na yi kwanan nan da na yi ma wani daga cikin manyan mawaƙanmu, oganmu kuma shugabanmu a cikin masana'antar ita wannan waƙa.
Na'am.
Ya kai ne shi yasa har na ji cewa ya kamata a yi masa. Saboda mutum ne shi yadda yake jan mutanenmu a jika, sai na ga to cancanta. Ba kowa ba ne illa ɗaya daga cikin mawaƙanmu, Tijjani Gandu.
Na'am.
Bari in ɗan yi maka ita ka ji ta. Ina cewa a baitin nake kan ce: Ga kiɗa na manya Tijjani Gandu, na tabbatar da kai ba ka tada daru, cewa ka yo falle ɗaya na ga sun ka jeru. Tijjani kai kake mana maganin tsageru. In sha zaman ka oga Basin Najibu na nan, Tijjani Gandu baya shakkar wasu tsageru. Haka waƙar take ina tuna. Magana ta ƙare, hassada ita ke zamtowa mai rabo taki. Ni fa da fari ni fa a da ban gamsu cewar an damu da ni ba. Kuma ban zaton ni ko tafiyar in ta zo kwa za da ni ba. Ku gane rabo in har ya zo naka ne, Allah tsare gaba, rabonka naka ne, ya Allah agaza ka ba mu rabonmu. Eh to gaskiya ni waƙoƙin soyayya matata nake, in ka ji waƙa ta soyayya ma zai wahala in ba matata ne.
To fa, to za mu so ka ɗan ba mu ko da baiti ɗaya wataƙila ya zama jinjina a gare ta.
To babu laifi. Ni da ban san soyayya ba, sai da na fara ganin ki, Hauwa 'yar kulkin saita ni. Sabo da maza jari aka ce, ni Hauwa ce gwanata, Hauwa 'yar kul mai daɗin zance. Baka san mai maka soyayya ba, kai baka dace ba, in baka san mata tamkar Hauwa. Wannan kaɗan daga cikin irin baitocin Hauwa'u kenan insha Allah.
Menene babban ƙalubalen da ke tattare da masana'antar waƙoƙi a yanzu a matsayinka na mawaƙin da ya kwana biyu a cikinta?
Eh to ƙalubalallika akwai su da yawa gaskiya.
A taƙaice.
Eh, a taƙaice matsalolin masana'antar mu shine yanayin yanda wasu mutane ba su ɗau aikin namu da muhimmanci irin sana'a ba. Shine ta nan ka san komai daga nan ma kusan yake farawa.
Rashin sanin muhimmancin aikin namu. To a nan ne ta nan daga wannan ɗan wannan kalmar da ka ji na gaya maka shi ke haifar mana da dukkanin wasu matsaloli da ke cikin masana'antar mu ta waƙa gaskiya. So wanda suka san darajar ta ita waƙar, ita kanta waƙar ba su da yawa gaskiya. Sun fi wanda ba su san darajar ta ba yawa gaskiya.
Da yau Allah zai sa ka samu wata babban dama a masana'antar waƙoƙi, wani irin ci gaba za ka kawo masana'antar da kuma canje-canje a matsayinka na mawaƙi?
Gaskiya da yawa. Ina da burika sosai, musamman a ce yau a masana'antar nan a ce zuwa ɗan wani 'yan lokuta a ce na bar waƙa. Ya zamana akwai mutanen da ni ne nan zan zama sanadiyyarsu na zama wasu a cikin harkar industry ɓangaren waƙoƙi irin namu, saboda ni ma akan gaɓar da nake kai kenan. Kusan abokina, ogana, mai gidana, za ga yanzu gaɓar da nake kai shi yanzu karan kansa yakan daɗe bai yi waƙa ba. Ya bar mana damar yana ya ba mu. To kaga shi ne muke so mu ma mu koya daga gare shi. Yana ba mu support ta kowane ɓangare. To gaskiya ina so ni ma a ce ina yin kai fiye da nashi ma. Ina da wannan burin gaskiya.
Ga waɗanda suke so su samu waƙoƙinka ko kuma suke so su yi magana da kai a ɓangaren sana'ar waƙa, ta ina su iya gane, ta ina su iya samun ka?
All platform.
Wani suna kenan?
Basin Waƙa. Insha Allah.
To ga masu buƙatar lambar waya fa?
Eh to zan iya baka 081 01 11 7717, amma gaskiya sai dai mai magana ta WhatsApp.
To wani shawara za ka bai wa 'yan uwanka mawaƙa a ƙarshe?
Eh to 'yan uwana mawaƙa, na farko ina shawarar da zan iya ba su shine in ce musu su mai da hankali gurin bibiya irin da nazari. Ka san waƙa ita tana buƙatar nazari sosai da sosai. Kuma sannan da shawarwari. Kar ka raina wanda zai baka shawara ko ba mawaƙi ba ne, in dai zai baka shawara akan sana'ar ka da kake yi kuma ka san da gaske ka ɗauke ta sana'a, to ka ɗauka kawai. Ba ruwanka da wai mawaƙi ne ko ba mawaƙi ba. Ɗau shawarar, tsefe ta, sai ka zubar da ragowar. Shine gaskiyar al'amari.
Muna godiya.
Na gode.
A lokacin da na rasa mahaifiyata, kin hana ni maraici, kika zamto min komai. In dole na yaba miki har na mai mai. Kowa ya zo zai taɓa min ke zana ci mai. Domin a gare ni umma kina da girma. Matsayin ki ya kai umma kina da kima. Ko ina na je tana tuna da nima. Sanda ban da komai ta yi mini hidima. Dole ne garan na rama miki nima. Guri na ɗan halak halacci na da girma. Ya umma. Kina da girma, ki faɗa mini menene ni zan miki ne mata. Ke ce ɗaya karya dubu cikin katare ki mata. Iya maza ya ce da ni kawai manta. Malakai ranki garan su ne suka zama hujjata. Ya ma su ne suka zama hujjata. Dare rana muke neme ni addu'a. Suna gani yanzu ina da gurin zuwa sanadi na addu'ar mata. Allah sarki mata. Allah sarki mata. Allah sarki